Sannan kuma duk lokacin da wata dabba ta taso ma ba tare da ka shirya ba, abin nan da na gaya maka shi za ka yi. Ka ji ko?
Eh, na ji.
To mu tafi. Ƙasa. Idan na sa ƙasa sai ka biyo, ka ji ko? To mu je. To. Yawwa. Ɗan baiwa.
Na'am.
Lokaci yayi da zan baka takwabin da na gada daga babana. Babana ya gaje shi daga kakana, shi ma kakana ya gaje shi daga babansa. Wato abin gadon gado ne. Wannan takwabi shine zai zama tsaro a wajenka, da shi za ka yaƙi maƙiyanka. Kana jina? A duk lokacin da kake buƙatar wannan takwabi, za ka ɗaga hannunka kamar haka. Ka gan shi ko? Duk lokacin da ka samu damuwan ka ɗaga hannu haka zai sauka a hannunka. Da shi za ka yaƙi maƙiya don kare kanka. Kar kai wasa da wannan takwabin, kuma gab muke da mu yi ban kwana da kai. Za mu barka.
Baba, yaushe ne za ku tafi?
Kar ka damu. Abin da nake so yi maka addu'a da fatan alheri. Ina so ka jajirce, kar ka zama mai tsoro, saboda na san zan barka da tarin makiya. Za ka yi fama da makiya na gaske. Kana ji ko?
Kai ba ɗan baiwa ba? Kai ɗan baiwa ko? To za ka sheƙa ba. Amma kai ne barazana a gari. Kai ne kaɗai ya rage mu. Saboda haka kai yanzu in na kashe ka, ba ni da sauran wani fargaba kuma a rayuwata. Sarkin baka.
Ina jin ka, mugun dawa.
Kana tsammanin duk inda ka shiga zaka fita, zaka tsira ne? To duk inda ka shiga a cikin duniya ina tare da kai.
Mugun dawa. Ni sarautar nan ma na ban muku ita. Ku bar ni lafiya in zauna a cikin dajin nan tare da iyalaina.
Wannan ne baka isa ba. Sai da ka kunce min zani, sa'an nan yanzu ka zo ka ce za ka ɗaura min zani a cikin dawa. Ka kunyata ni a idon maharba. Ka maida ni sam ni ba jarumi ba ne. To bari in faɗa maka, ƙasa ta bani labari. Matuƙar kana raye a bayan ƙasa, ba zan taɓa zamowa jarumi ba. Saboda haka, da kai da iyalanka ba zan taɓa barin ku ku zauna lafiya ba.
Mugun dawa, wannan ne baka isa ba, ƙarya kake yi. Kawar da ni a doron ƙasa baka isa ba. Ni ina ganin ma ajalinka ne sa ka bincike inda nake ka zo ka same ni a dajin nan. Ka san ni jarumi ne, ba tsoro ne da ni.
Tsoho.
Yaro.
Ɗanka ya tafi barzau. Kuma na zo ne kai ma in kashe ka.
Ni?
Eh, wanda zan bari kawai wannan ƙaramin alhakin.
Kai, ɗan baiwa, shige ka tafi gida, tafi gida, shige ka tafi gida, shige, tafi gida, tafi.
Ka samu ka bi daji, shiga dawa. Kai, ka shiga na gaya maka. Ka shiga, kar ka manta da abin da na gaya maka, Allah na tare da kai.
Ina ɗanki yake?
Baya nan.
Na fahimci yaronki yana da wata baiwa da Ubangiji ya masa. Matuƙar zan bar sa a raye, to zai zama barazana a gare ni.
Ka tafi, dan ba za ka iya yi da shi ba. Gara ma ka tafi kawai.
A kika ce?
Eh.
To shi ma sai na hallakar da shi kamar yadda zan hallakar da ku. Mafarkinka ya zama gaskiya kenan.
Ka yi haƙuri ka ƙyale ni don Ubangijin da ya yi. Ka kashe mun abba na, ka kashe mun ummata. Yanzu kuma kana ta bibiya na za ka kashe ni, me nama?
Haka ma iyayenka suka ce mu in yi haƙuri in ƙyale su. Na kasa haƙuri sai da na kashe su. Kai ma ba zan barka ba. Zan kashe ka domin in na barka kai barazana ce a gare ni.
Ka yi haƙuri ka ƙyale ni don Ubangijin da ya yi mu tafi abu.
Babu wani dalili da zai sa na barka. Ba kai ɗan baiwa ba. Yau ka shiga hannun mugun dawa.
Dan baiwa, dan baiwa.
Ya kai jariri, ɗauki 'ya'yan itatuwa ka ci sakamakon jin yunwa da kake yi.
Ha? To kai kuma wane ne lokacin da nake neman taimako ka taimake ni?
Yaro, ni abokin kakanka ne, Jimrau sarkin dawa. Duk wannan dajin da ka gani nasa ne. Shi kaɗai yake farauta a cikin wannan dajin. Babu wani jarumi da ya isa ya zo ya farauta a cikin wannan dajin sai shi.
Ko kai ne Baba Muhammadu wanda mahaifina ke ban labarinka?
Kwarai da gaske ni ne Baban Muhammadu. Yaro, duk lokacin da kake cikin wahala, ina nan tare da kai. Mugun dawa, ka yi mamaki inda ka tsinci kanka inda baka zata ba ko? Me yasa ake so ka cutar da yaron nan bayan ka kashe iyayensa?
Baban Muhammadu, yanzu kana nufin zaka goya mai baya kenan?
Ni bayan gaskiya nake bi. Ka je ka zama sarkin baka.
Gaskiya Baban Muhammadu, ni ma ina so in zama sarkin dawa a cikin dajin nan.
Ba wanda ya sai ya zama sarkin dawa a dajin nan sai mutum uku. Da kakan yaron nan, da ma'aifinsa, da shi kansa yaron shi zai gaje su. Kuma abin da zai yi ya zama sarkin dawa, ba wanda ya isa yi. Idan ka matsa kuma sai ka zama sarkin dawa, za ka iya hallakar da kanka.
Ko zan rasa raina, sai dai in mutu, amma ba zan taɓa barin yaron nan ba. Dole sai na zama sarkin dawa wannan dajin.
Kar ka ji tsoro, ka cire tsoro a cikin ranka, ba zan cutar da kai ba. Ina maka albishir, ina maka albishir. Kai ne za ka gaji kakanka Jimrau.
Ka daure, ko bayan ba ma nan kai ne za ka zama Jimrau.
Kakan kakan kakanka, kai ne za ka gaje shi, Jimrau. Ina maka albishir, ina ƙara tunatar da kai, ina ƙara tunatar da kai. Kakanninka na biyar ba wanda ya samu ganin Jimrau. Amma kai za ka gan shi da idonka.
Da yaushe ne zan gan shi?
A'a, kada ka yawanta tambaya, kada ka yawanta tambaya. Idan lokaci ya yi.
Me yasa ba ka so in tambaye ka?
Mugun dawa, kana da taurin kai.
Kana da taurin kai, taurin kanka yayi yawa. Kana da gaggawa, gaggawa kuma aikin iblis ne. Da irin wannan gaggawa taka sai ka rasa magaji.
To ai ni ba damuwa ta magaji ba ne ai. Ni ina so ne ka taimake ni a kama yaron nan. Na rantse ma da girman Ubangiji na. Yaron nan matuƙar yana raye ba zan taɓa zama wa jarumi a bayan ƙasa ba.
Wani irin jarumi kake so ka zama? Wani irin jarumi kake so ka zama? Baka tunanin cewa ka girma? Baka tunanin cewa tsufa ya zakke maka? Baka tunanin cewa rayuwarka tana kusantar kabari? Kana tunanin ka zama jarumi? Wani irin jarumi kake so ka zama? Kana da gaggawa, gaggawa kuma za ta kai ka ga halaka in kai wasa. Da a cikin jinsinmu kake, da ka kasance mai taurin kai, da ka fi kowa taurin kai. Zan saurare ka akan buƙatar ka a yanzu nan, amma ina son ka zama mai bi a hankali kuma in so ka zama mai haƙuri. Ka riƙe wannan jaka da abin da ke cikinta, za ta taimake ka akan biyan buƙatarka. Amma a rage gaggawa, kaga tafiyata.
Kawai shi ya rasa abin da zai bani jaka. Jaka ce za ta taimake in kama yaro?
Kana ta yawo, kana yawo cikin daji, ka rasa mai taimakonka, ka biye cikin dajin nan gaba ɗaya. Ubangiji ya taimake ka, sannan kuma ni mai gizo zan taimake ka. Ka bani jakar da take tare da kai.
To akwai yaro da nake nema a cikin dajin nan. Shi nake so ka taimake ni in kama shi.
Abu mai sauƙi, abu ne mai sauƙi. Zan taimake ka, ka bani jakan.
Idan ko jaka kake buƙata in baka, ni zan iya baka jaka dan ka taimake ni in kama yaron nan, domin shine kaɗai burina.
Abu mai sauƙi, ka samu, ka samu, ka zo in taimake ka.
Kar ka bashi! Kar ka kuskura ka bashi wannan jakar.
Kana biya min bukatuna, baka taɓa ɓata min rai ba irin wannan lokacin. Da ka tashi kyautata min dan in cimma burina in kama yaron nan sai ka ban jaka. Gashi yanzu shi jakar kawai yake buƙata in bashi ya taimake ni, kuma kana hana ni kace kan na bashi.
Mugun dawa, ban baka jaka dan ka ba wani ba. Idan kuma ka ce za ka bashi, ba zai taɓa cika maka alƙawari ba domin azzalimi ne. Ba shi da alƙawari. Mugun dawa, baka taɓa ja da magana ta ba. Na san ka tuna da alƙawarin da ke tsakanina da kai cewar ba za ka taɓa yin musu da magana ta ba. Yau kuma na ga alamar kana nema ka yi. Idan ka kuskura daɗin bakinsa ya yaudare ka, ka ɗauki jaka ka bashi, ka shiga wani yanayi da babu mai fitar da kai.
Wannan azalimi ne, mugu ne, macuci ne, zaluntar ka zai yi. Amma in ka matsa za ka bashi, ka fito da tandun da ke cikin jakarka, ka miƙa masa. Idan har ya karɓa, to ya tabbata zai taimake ka. Idan har bai karɓa ba, to a nan za ka fahimci cewa munafiki ne. Bashi.
Ƙarya yake, ka bani, ka ciro komai, zan taimake ka na ce.
Mugun dawa, na san yanzu ka fahimci bakin zaren. Wannan tandu da ke hannunka, da shi za ka fuskanci wannan yaro da kake buƙatar kamawa. Kaga tafiya ta.
Haba Duna, haba, ya za ka yi haka? Bayan ka san irin gudunmawan da kakan wannan yaron Jimrau ya bayar a cikin wannan gari namu. Ta yaya za ka yi haka?
Sarauniya, ina taimakon duk mutumin da ya mun ladabi da biyayya. Ina kuma son a mun ladabi da biyayya. Shi yasa mugun dawa na taimake shi, kuma nake kan taimakonsa, saboda ya bi ni sau da ƙafa. Shi kanshi wannan yaron ba na son ya zama wata uwa a duniya, saboda barazana ce a gare mu gabaki ɗayanmu. Dole in ba da gudunmawa da taimako don ganin cewa an kama yaron bai je ko ina ba.
Duna, baka kyauta ba. Yaya za ka goyi bayan bil'adam a ci amanan Jurau? Jimrau ya ba mu gudunmawa a cikin wannan daji. Duna, ka ci amana, ba mu ji daɗi ba. Ba mu ji daɗi ba. Sarauniya, sarauniya.
Zo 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 zo, sannu sannu. To to to, mu je biyo nan a hankali hankali.
Na gaji, ba zan iya ba.
Ya haƙuri, mun kusa zuwa gari yanzu, za mu je gari. Zo nan. Zo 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 zo, sannu.
Wayyo, bayana.
Zo ki ɗan zauna a nan.
Allah ya taimaka.
A ya haƙuri, ɗan zauna. Zauna zauna zauna, sannu sannu sannu, zauna nan. Yawwa, zauna ƙasa, hankali hankali. Yawwa, sannu sannu sannu.
Marata.
Ya haƙuri. Yawwa, kin san me nake so da ke? Na ga mun kusa zuwa gari, bari in ɗan samo miki ruwa da ɗan wani abu ki sha ko? Sannu ko? Sannu, ina zuwa yanzun nan.
Kai sauri mai gida. Wayo!
Ka wahalar da kanka. Kar ka wahalar da kanka. Mani! Mani, ka daina wahalar da kanka akan neman taimakon abin da zai sa matarka ta haihu cikin sauƙi. Wannan jariri na ciro shi ne a cikin matarka. Amma abin da nake so in sanar da kai shine ka kwantar da hankalinka. Dama shi cikin ni ne na yi ajiya a ciki, kuma yanzu na ɗauki abin da na ajiye. Saboda haka baka da sauran wahalar da kanka.
Ka bani ɗan nan, wannan ɗana ne, ba ɗanku ba ne.
Wannan ɗan ba jinsinku ba ne, jinsinmu ne na jinnu. Don haka ba za mu bayar ba.
Ka taimaka ka bani, wannan ɗana ne.
Ina ɗana, na shiga uku na, ina ɗana, wa ya tafi min da ɗana? Mai gida, wayo na shiga uku na, ina ɗana, ɗana,
Kan ya haƙuri, ya haƙuri.
ɗana, mai gida,
Ya jikin naki? Sannu, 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 kwantar da hankalinki.
Mai gida, an gudun mana da ɗa ban gan shi ba.
Sata ka. A'a, kwantar da hankalinki, na san gun da yake, tashi mu je, yana can, tashi, tashi, tashi.
Ka gan shi ne?
Na gan shi, na gan shi, tashi mu je, sata ka.
Ka mai gida.
Sannu, sannu, sannu. Sannu, sannu, sannu. To sa takalmin mu je ko? Yawwa. Sannu, sannu, yawwa. Hankali, hankali. Mu je, mu je in karɓar miki ɗanki, mu je, mu je, yawwa.
Ka yi haƙuri ka ƙara jinkirtawa, lokaci ya kusa da zan kama shi da hannuna.
Yaron nan ya fara fahimtar ka, ya kuma fara gano wane ne kai. Idan kai kuskure kai sake ka bari ya fahimci wane ne kai, ba zai ƙara yadda da kai ba, kuma haƙaƙka ba za ta cimma ruwa ba.
Dama ni abin da nake buƙata kenan. Matuƙar za a ɗau wani lokaci, amma dai yaron zai shiga hannu, to ai shikenan.
Yaro kan zai shiga hannunka, amma abin da nake so da kai, ka ji tsoron Ubangijinka, kuma ka gode masa bisa ni'imar da ya yi maka, dan na san baka fahimci wane ne.